بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne da ya daidai da daren 12 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na biyu wanda muka yi wa lamba da cewa B daga cikin jeren giyar muƙaddimar littafin Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz Muhyi Sunna al-Hafiz al-Baghawi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Muƙaddimar da ke ɗauke da bayanai kamar haka. Idan ba a manta ba, a kaset ɗin farko da ya gabata da muka yi wa lamba da A, mun yi bayani dangane da cewa za mu yi shimfiɗa ne da sharar fage wadda ta shafi karatun littafin har zuwa muƙaddimar da shi mawallafin littafin ya yi, da kuma doguwar muƙaddima wadda malaman farko guda biyu, da Malam Shu'aibul Arnaut da Malam Zuhairu Shawish, suka yi wa ainihin littafin a bugun farko da za a yi mishi a 1974, wanda ainihin wannan shine aikin da ba a taɓa wa littafin ba tun da mawallafin littafin ya ainihin rubuta littafin har zuwa wannan lokacin. Ko da ike daga baya wasu 'yan baya sun biyo domin ƙoƙarin kyautata ayyukan da su Malam Shu'aibu suka yi da su Malam ainihin Zuhairu Shawish. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wannan muƙaddima tawa, in ba a manta ba, na yi ƙoƙarin bayyana manufar da'awar salafiya, wadda a ƙarƙashin wannan manufar ita ta kai ga gina wannan makarantar, wadda gina wannan makarantar shi kuma ya haifar da sanya karatun littattafai na sunna, daga ciki har da shi Sharhu Sunna ɗin. Sannan ne alkawarin cikakken tarihi gamsasshe dangane da mawallafin littafin. Sannan kuma ne alkawarin zan yi bayani dangane da shi littafin, tarihin rubuta shi, dalilan rubuta shi, da kuma irin tsari da salon da ya bi wajen rubuta littafin. Sannan sai ni da zan karantar da littafin, Abu Abdurrahman Al-Albani Muhammad Awwal Adam, alaƙa ta da wannan littafi na Sharhu Sunna wajen koyan karantar, koyan karatun littafin, isnadin littafin, tsarin karantarwa da karantawa da karantar da littafin, insha Allah. Idan jama'a ba su manta ba, na bayyana cewa babban manufar da'awar salafiya ita ce ƙoƙarin dawo da mutane zuwa ga Alƙur'ani mai girma da sunna Annabi ingantacciya, da kuma fahimtar su a bisa tafarkin malaman farko, as-salafu salih. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda. Manufa ta biyu daga cikin manufofin da'awar salafiya ita ce ƙoƙarin tace gurɓatuwa da ta faru a cikin rayuwar mutane musulmi, wanda shirka da bidi'o'i da dukkan nau'ukansu suka bi suka dabaibaye musulmi, da kuma munanan tunaninnika waɗanda suka ainihin wato harɗo suka shigo cikin al'ummar musulmi. Daga cikin manufar da'awar salafiya ita ce tace sunna Annabi daga riwayoyi masu rauni da na ƙarya, waɗanda waɗannan riwayoyin hadisai waɗanda ake dangantawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda ba su inganta ba, su ne suka disashe hasken addinin Musulunci, kuma su suka ja ake ganin musulmi 'yan ƙauye gidadawa. Amma in musulmi sun tsaya akan ingantacciyar sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sun tsaya a bisa karantarwar da malaman farko suka yi wa sunna, duk inda musulmi suke su ne gaba, sun fi kowa wayewar kai, sun fi kowa lura, domin duk duniya babu waɗanda a yau suke da littafi wanda ya shekara 1400 wanda yake ingantacce kamar yadda yake tun zamanin farko. To mutanen da Allah ya iya tsare musu addininsu haka, mutanen da suka yi hoɓɓasa suka iya kare wannan addini da taimakon Allah, suka iya kiyaye sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga farmakin masu kai musu farmaki, suka iya kare ingantattun littattafai irin su Bukhari da Muslim fiye da shekara 1200. Waɗannan mutanen ya kamata a binciki wanne irin ilimi ne suke da shi ingantacce haka, wace irin wayewar kai ce, wace irin thakafa, wace irin basira, wane irin jajircewa ce Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. To don haka waɗannan hadisai waɗanda ba su inganta ba da waɗanda suke hadisan ƙarya, na daga cikin manufar da'awanmu ta salafiya ita ce tace su daga cikin ainihin al'umma. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan malamanmu magabata, yau shekara fiye da 1200, aka yi mishi tambaya, Al'imamu Abdullahi ibn Mubarak, a lokacin da ya kai matuƙa wajen bayyana wa almajiran shi hadisai waɗanda suke ingantattu, har ya kai matuƙa yana yawo ne yana shiga makarantun 'yan bid'a yana jin irin hadisan ƙarya da suke yaɗawa, amma kuma yana kwabar ɗaliban shi game da irin zuwa waɗannan makarantu. Har wani ke ce mishi, "Algafarta malam, to amma kai gashi kana zuwa." Sai ya ce, "Ni da ku ba ɗaya ba ne." Ko shi ko Sufiyanu Thauri ko Ibn Uyayna, ɗayansu ya faru ga haka. Mun karanta cikin Sahih Muslim. Aka tambayi Imamu Abdullahi ibn Mubarak, aka ce, "Ala gafarta malam, waɗannan irin hadisai da kake bayyana mana, kaza ba su inganta ba, kaza sun inganta, nan gaba idan irin ku suka ƙare a duniya ya za a yi?" Sai ce, "Ya ishu lahal jihabiza." Matuƙar akwai hadisan, sai an samu ƙwararru kuma gogaggun malamai waɗanda Allah zai rayar da su don su yi wannan aikin tacewar. Haka abin ya faru. Sai ga wani ƙarami daga cikin almajiran Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani mai suna Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari Al-Halabi. Na'am, na ce ƙarami daga cikin almajiran shi, domin Ali Hassan ɗan ƙarami ne cikin almajiran Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ko da yake mai yiwa kai ɗan bana bakwai ne sai ka ji shi a sahun farko yake. Wannan ɗalibin sai gashi shi kaɗai ya ainihin tsaya ya tattara hadisai waɗanda suke an ƙirƙiro su ne a waɗannan zamunan namu ake yaɗa su, waɗanda a zamunan da suka gabata wasu hadisan ma daga cikinsu shekaru 200 babu su. Ina fata an gane. Ku duba, ku zaƙulo mana wani littafi, gashi nan ja a bayan ku ƙwaya ɗaya, gashi nan ƙasa ja, ƙasa ja. Wannan littafin, jama'a, kyakkyawan misali ne daga cikin maganganun da Ibn Mubarak ya faɗi yau shekara fiye da 1200. Mawsu'atul Ahadisi wal Athar Dha'ifa wal Mawdu'a murattabatun ala al-huruf al-hijaiyya wa yaliha faharis al-abwab al-fiqhiyya وتشمل المصنفات المفردة في الضعيفة والموضوعة والمشتهرة. إعداد علي حسن علي الحلبي، الدكتور إبراهيم طه القيسي، الدكتور حمدي محمد مراد، المجلد السابع. Wannan wato encyclopedia ce, wato wata taska ce waɗanda suka bi suka tattaro hadisan da ba su inganta ba da waɗanda suke masu rauni, waɗanda suke yawo a waɗannan zamunan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka duba irin yadda malaman da daga cikin waɗanda suka gabata irin su Ibn al-Jauzi suka yi wa hadisan ƙarya a tara a tara kamar kazar kuku, sai da suka tattara su kaf suka rubuta su suka bayyana a duniya ba su inganta ba. Malamai manya suka biyo bayan su irin su Al'imamu Suyuti suka ci gaba da wannan aikin. Dab da wannan lokacin da muke ciki, Allah ya tadar da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya rubuta littafin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha As-Sayyi fil Umma. A da yana rubutawa ne ana bugawa a cikin mujalla mai suna Mujallatu Tumaddanil Islami. Daga ƙarshe aka ba shi shawara, "Algafata malam, wannan aikin ya fi ƙarfin mujalla balle jarida, ya kamata wannan aikin ya zama littafi mai zaman kanshi." Almajirin shi gashi sai shi kuma ya fitar da wannan, ma'ana taska ta hadisai da zantuttuka da maganganun sahabbai da tabi'ai waɗanda suke ba su inganta ba da kuma na ƙarya. Wannan littafin kusan mujalladi 17 ne. Da wannan yake nuna maka cewa manufar da'awarmu daga ciki ɓangaren sunna shine a tace ta daga abin da yake bai inganta ba Wato a ware tsaba a aje ta gefe guda, tsakuwar kuma a tankaɗe ta a zubar da ita don ba a buƙatar ta. Saboda haka ku sani, wannan yana ɗaya daga cikin manufofinmu. Kamar yadda na yi ishara, su waɗannan hadisan ƙarya da hadisai masu rauni su ne fa suka jawo wa musulmi ci baya, suka ja musulmi suka zama gidadawa, har aka koma ana zargin cewa musulmi addininsu ne ya sa suka zama gidadawa. Da haka sai ake kamfen ana nuna kyamatar da 'ya'yan musulmi cewa in kuka riƙe addinin irin yadda iyayenku suka riƙe, to za ku zama gidadawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi babu ishi, bayan shi zamanin shi babu sahabban shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana a kowane zamani da Annabi ya rayu da sahabbai, su suka yi jagorancin ci gaba, su suka yi jagorancin ilimi, su suka yi jagorancin kimiyya da fasaha. Alkur'ani yana ɗauke da dukkan ilmomin da duk wani mai ji da kanshi yake ji da kanshi. 1400 years ago, shekaru 500 da suka wuce, Bature ba shi da ilimin da yake kira ilimin boko a yau. Musulmi suna da ilmomi ire-iren waɗannan. Ashe kenan in aka ga musulmi daga baya sun ci baya, to sai a binciki me ya faru. Shine shigowar wasu zindiƙai da wasu jahilai da wasu ƙazamai da suka zo suka shigo da zindiƙancinsu da jahilcinsu da ƙazantarsu, suka zo suka yi ta ƙirƙirar hadisan ƙarya suna yaɗa su a cikin musulmi. To don haka in har ana son musulmi su dawo zuwa ga hanyar salaf, to lallai sai an tace waɗannan hadisai, an bayyana su kuma an yi watsi da su, domin ba a da buƙatar su ko misƙala zarratin. Ba a buƙatar hadisi mai rauni a cikin farilla ko sunna, ba a buƙatar shi a cikin mustahabbi ko halal, domin ba a da buƙatar shi saboda an yi musulunci babu wannan hadisin. To tunda Annabi da sahabbai suka yi musulunci babu wannan hadisin, me yasa musulmin baya ba za su yi addini ba tare da wannan hadisin ba? Imam Malik na cewa la yuslihu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon al'ummar ta gyaru. Da menene farkon al'umma suka gyaru? Da Ƙur'ani da sunna ingantacciya. To daga baya tun da an zo an samu waɗannan hadisan, in ana so al'umma su koma su ci gaba irin ci gaban da suka yi na da, to lallai sai an tace waɗannan hadisan. Don haka jama'ar musulmi, mu 'yan salafiya na ɗaya daga cikin manufofinmu shine tace irin waɗannan hadisai mu watsar da su a cikin addinin musulunci. Kuma kamar yadda muka bayyana, muna yin haka ne ba don mu nuna mun iya ba, muna yin haka ne ba don mu nuna mu wasu jarumai ne ko gwanaye ba, muna yin haka ne domin isar da amana ta ilimi wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama cikin hadisin shi da ya inganta cikin Sunan Abi Dauda da Ahmad yake cewa wannan ilimi ko waɗanne al'umma da suka biyo baya su ne za su karɓe shi daga magabatansu, su rinka kore duk wani abu wanda aka sauya na addinin, da kuma duk wata ɓarna ta masu zaƙewa, da kuma duk wani tawili na jahilai masu son zuciya. Sannan kuma muna yin haka ne don mu taimaki al'umman musulmi, saboda Allah yana cewa ku taimaka wa juna wajen bin Allah da tsoron Allah, kar ku taimaka wa juna wajen saɓon Allah da ƙetare iyaka. Idan ya zama mu 'yan salafiya, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, Allah ya sanar da mu wannan ilimi na tacewa na ingantattun hadisai daga waɗanda suke ba ingantattu ba. Idan muka ja baki muka yi shiru muka bar al'umman musulunci, mun ci amanar ilimi, sannan kuma ba mu taimaka wa al'umman musulmi wajen a haɗu wajen bin Allah da tsoron Allah ba. Saboda haka zargi da suka da duk irin abin da za a faɗi a kanmu baya sa mu yi sauna ko mu ja da baya game da wannan aiki. Manufarmu ta uku, kamar yadda muka bayyana, ita ce ƙoƙarin tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya, da kuma kiran musulmi su yi aiki da musulunci da hukunce-hukuncen musulunci, kuma musulmi su rinka adantuwa da darajojin nan na musulunci da ladubba na musulunci, wanda yin haka ne kaɗai zai sa su sami yarda Allah. Wannan ne kawai zai ba su nasarar duniya da lahira, domin ya tabbatar da abin da Alkur'ani ya siffanta musulmi: wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr.
Musulmi masu yi wa juna wasiya ne da bin gaskiya, musulmi masu yi wa juna wasiya ne da yin haƙuri. Sannan a cikin umarnin Allah, Allah yana cewa: "Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba." Ku zama masu tarbiyyar mutane da littafin da kuke karantawa, bima kuntum tadrusuna. Littafin da kuke karanta da littafin da kuke karantarwa, to ku tarbiyyanci mutane akan haka. Saboda haka muna ƙoƙarin tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya da kuma kiran musulmi su yi ayyuka da hukunce-hukunce na musulunci. Duk abin da ya zama ladabi ne da tarbiyya ta musulunci, shi muke kiran musulmi zuwa gare shi. A ƙarƙashin wannan, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa guda uku waɗanda ne ishara akan at-tasfiya wa tarbiyya alal musaffa. A yi ƙoƙarin tace addini, sannan sai a tarbiyyanci mutane akan wanda aka tace ɗin. Na uku, na daga cikin manufar da'awar salafiya shine rayar da ingantaccen tunani na addinin musulunci a bisa hasken Alkur'ani da sunna da kuma hasken fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai, da kuma ƙoƙarin raba musulmi da daskarewa akan mazhaba ƙwaya ɗaya gyal ko kuma ta'assubanci na ƙungiyanci wanda ya mamaye ƙwaƙwalen da yawa daga cikin musulmi a yau, kuma ya nesanta su daga tsantsar 'yan uwantaka ingantacciya ta musulunci. Wannan na ɗaya daga cikin manufar da'awar salafiya. Don haka muna suka game da riƙe mazhabi ƙwaya ɗaya gam, ka ce kuma duk wanda ba shi ba ɓata ne. Muna suka dangane da wannan, kuma rusa wannan tunanin yana ɗaya daga cikin ayyukan mu 'yan da'awar salafiya. Hakanan riko da ƙungiya, ka ce duk wanda bai shiga ƙungiyar ba ba musulmi ba ne, ko ka ce ba ahalus sunna ba ne. Wannan muna faɗa da wannan wurjanjan, kuma yana daga cikin manufofin da'awar mu 'yan salafiya, domin wannan na daga matakan da ake bi ake raba kan musulmi da shi. Wane musulmi ne, sai ka ƙi jinin shi don ba mazhaba ku ɗaya ba. Wane musulmi ne, sai ka ƙi jinin shi don ba ƙungiyar ku ɗaya ba. Wane musulmi ne, sai ka ƙi jinin shi don ba ɗariƙar ku ɗaya ba. To wannan ya saba abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ce da mu: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku haɗa kai, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarrabu. Igiyar Allah an fassara ta a wannan wurin da Alƙur'ani, an fassara ta da sunna, an fassara ta da musulunci. Duk waɗannan igiyoyi ne na Allah. Sannan manzon Allah a cikin hadisi ya ce: "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Ku yi ƙoƙari ku zama bayin Allah 'yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Shi wancan da yake cikin ƙungiya kaza da kake cewa kada a bi shi sallah, tambayar da za a yi maka, musulmi ne? In ka yadda musulmi ne, shikenan, mu ka amsa mana. Annabi ya ce to musulmi ɗan uwan musulmi ne. Shi wancan da ke bin ɗariƙa kaza baya bin taka, tambayar da za a yi maka, musulmi ne ko ba musulmi ba ne? In ka yadda cewa musulmi ne, mu ka biya mana buƙata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku ƙaunaci juna. Dan me zaka ce ka abi ɗan ƙungiya kaza sallah? Dan me zaka ce kar a ziyarci ɗan ɗariƙa kaza? Dan me zaka ce wanda yake yin kaza a sallah ya saba mazhabinka, dan haka kar a bi shi sallah? A ƙarƙashin wannan, waɗannan abubuwan uku mu a wurinmu ba su da bambanci. Ɗariƙa da mazhaba da ƙungiya duk ɗaya ne. Sharrinsu shine ana riƙe su ne, ana amfani da su, ana raba kan musulmi. Na fatan ka je ka karanta littafin limamin Ka'aba da ɗaɗɗe, Al'imam al-Ma'asumi, da ya sanya wa littafin nashi Halil Muslim Mulzamun Bittiba'i Mazhabin Mu'ayyan min al-Mazahib al-Arba'a. Shin wai dole ne musulmi sai ya bi ɗaya daga cikin mazhabobi guda huɗu? Malam Ma'asumi a cikin littafin nashi ya tabbatar da cewa ba wajibi ba ne, ba mustahabbi ba ne, ba sunna ba ce. Hasali ma munkarin abu ne, musamman in aka ɗauke shi ya zama dalilin raba kai, wanda a yau a duniya ana amfani da mazhabi wajen raba kai, ana amfani da ƙungiya wajen raba kan musulmi, ana amfani da mazhaba ko ɗariƙa wajen raba kan musulmi. Don haka yana daga cikin manufar da'awar mu ta salafiya mu gusarwa da musulmi wannan tunanin. Duk wanda ka yadda cewa musulmi ne, to kawai ɗan uwanka ne. Ma'ana cewa to amma kaza bata taso ba, ka yadda musulmi ne ko kafiri? Ka ce ka yadda musulmi ne, shikenan, dan uwanka ne. Annabi ya ce al-muslim akhul muslim.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku yi ƙoƙari ku zama 'yan uwan juna bayin Allah. Sannan na daga cikin manufofin da'awar salafiya shine kawo shawarwari da bayar da mafita game da halaye da al'umman musulmi suke samun kansu a irin waɗannan zamunna, da gwargwadon inda suka samu kansu. Shi yasa za ka ga fatawar mu 'yan salafiya, wani wurin sai ka ji mun ce musulmin wuri kaza kada ku shiga cikin siyasarsu, wani wurin kuma sai ka ji mun ce musulmin wuri kaza ku shiga cikin siyasarsu. Shi yasa za ga fatoyin malaman mu kamar su Uthaymin haka suke. Wata ran Uthaymin ya ce kar ku shiga siyasa, wata ran kuma sai je ce wa wasu musulmin ku shiga siyasa, dangane da lura da inda da yadda da lokacin da irin mutanen da suka samu kansu, ƙoƙarin samarwa da al'umma mafita. Ina fata an gane. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, wannan gaba ɗaya kenan mun gina wannan da'awar tamu akan abin da nake ta faɗi nake nanatawa, shine me? At-tasfiyatu wa tarbiyya. A yi ƙoƙarin tace addini daga shirka, a tace addini daga bid'a, a tace addini daga hadisan ƙarya da hadisai waɗanda ba su inganta ba, a cire wa musulmi ƙiyayyar juna, a tace musu duk wani abu da zai sa suna hararar juna ko da sun yarda suna bin juna sallah, su zama 'yan uwan juna musulmi masu fuskanta alƙibla guda. Waɗannan lallai ne duk wanda yake saurare na ya tsaya ya fahimci wannan babban manufar, a tasfiya wa tarbiyyatu alal musaffa. A tace, a tace, sannan a tarbiyyanci mutane akan tataccen addini, tataccen karatu, tatacciyar aƙida, tatacciyar sunna. Na haka tsarki ya tabbata ga Allah, zan iya bugun ƙirji in ce mu kaɗai ne 'yan salafiya a duniya waɗanda muke magana akan ta haƙiƙi kaza, littafi taba'a kaza wadda wane ya yi ta haƙiƙin. Duk duniya mu kaɗai ne muke maganan nan. In ba haka ba, duk wanda zai karantar da littafi sai dai kawai ya ce ku siyo littafi kaza. Yaya bugun littafin yake? Wane ne ya aikin gyaran littafin? Gyara na nawa? Bugu na nawa? Wannan bai dame su ba. Kowace irin kwarkwata ke ciki da kuɗin cizo da fiti-fiti za su sa su karantar da ku. Amma mu kaɗai ne za mu zo in muka ce za mu karantar da Riyadu Salihin, sai mu ce bugu kaza wanda wane ya ta haƙiƙi. Za mu karantar da Bulugul Maram, bugu kaza wanda wane ya ta haƙiƙi. Za mu karantar da Umdatul Ahkam, bugu kaza wanda wane ya ta haƙiƙi. Sharhu Sunna wanda wane ya ta haƙiƙi. Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari, Fathul Bari. Ba kawai wai mu ɗauki littafi a kasuwa kawai mu ce shikenan sai a ci gaba da karantar da shi ba. Duk ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ce. Kuma kamar yadda na ce, duk muna yin haka ne saboda idar da amana ta ilimi. Wallahi al'azimi, ba dan a yaba mana a ce mun fi kowa ko dan a ce mun zo da sabon abu, babu wannan a cikin tunaninmu ko misƙala zarratin. Kamar yadda na gabatar a kaset ɗin farko, in ka saurara mai lamba A, na ce sakamakon wannan ne muka kafa makarantar nan ta Darul Hadisi Salafiya, wadda take tattare da nursery da primary da secondary har zuwa jami'a. Idan akwai abin da yake gaba da jami'a ma za mu kafa insha Allahu ta'ala. Sakamakon haka ne lallai mu samar da gidan rediyo namu na kanmu, da tashar talbijin tamu ta kanmu, mu rinka buga jaridu namu na kanmu. Sakamakon haka ne dole mu samar da asibiti namu na kanmu. Nan gaba ma sakamakon haka lallai mu samar da maɗaba'ar buga littattafai namu na kanmu, domin ire-iren waɗannan abubuwan su tabbata. Dukkan su dai intilaƙan ala manhajina at-tasfiya wa tarbiyya ala musaffa, a gyara sannan a yi tarbiyya a kan gyararren. Wannan shine dalilin da ya sa muka kafa wannan makaranta tamu ta Darul Hadisi Salafiyya. To kuma idan ya zama mun kafa wannan makarantar tamu ta Darul Hadisi Salafiyya, to lallai ne ya zama kuma muna karantar da littattafai waɗanda za su taimake mu a bisa wannan tafarkin. Sakamakon haka kaga mun sanya tafsirin Alkur'ani mai girma. Tafsirin Alkur'ani mai girma, akwai matsaloli dangane da tafsirai da malamai suka rubuta. Kusan za ka iya cewa dukkansu, in ba ka ɗibo tafsirai na malaman da irin su Al'imamu Ibnu Jarir Tabari da makamantansu ba.
Kusan duk wani tafsiri da za ka ɗauka ka sanya wa jama'a, sai ka ga akwai hayaniya da ruɗani da ƙissoshi waɗanda yake an ɗibo su ne daga cikin Bible, Old Testament ko New Testament, duka tun daga tafsirin Jalalaini har Raddul Azhan, har duk wani tafsiri da za ka ɗauka ka gani, idan ba malamin hadisi ne ya zauna ya rubuta yana tace da yawa daga ciki ba, kama Al'imamu Ibnu Kathirin, wanda da dama daga cikin waɗannan abubuwan su ma sun sullube mishi sun faɗo cikin littafin. Don haka ya zama a makarantar nan ban ƙarrar da tafsirin wani littafi ko kwaɗe ba, ina sani. Wannan shine dalilin, saboda babu wani tafsiri wanda za ka ce tatacce wanda za ka yi ta karantawa ne mutane kawai suna fahimta. Shi yasa tun ranar gini ranar zane na ce tafsiri na ni ne zan rinka ɗibo ayoyi, in aka ja mini sai in fassara su, sannan in je in yo bincike, in je in tace abin da na tabbatar shine daidai a bisa haske na ilimin hadisi da ilimin usulul fiqh da mahanga ta manhajin salafus salih a wajen abin da ya shafi tace aƙida da makamantansu, in zo in bayyana wa mutane. Haka in ya kama akwai buƙatar sai na zo da wani littafi, sai in zo da shi. Littafin nan ya shafi na tafsiri ne, ko kuwa ya shafi na hadisi ne, ko ya shafi na fiƙihu. Tun ranar farko da na fara yin tafsirin haka, ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ce, jama'a. Amma akwai tafsirai ɗaiɗaiku kamar wanda ne misali na Ibnu Jarir na Tabari, shi kuma in ka sanya karatun shi ya fi ƙarfin a ce a sanya karatun shi ana bin shi ɗaya bayan ɗaya. Wani ma zai manta wai wacce aya ce ake fassarawa, domin za a iya wata 7 ana karatun tafsirin aya ɗaya, saboda irin yadda yake ɗibo maganganu. To shi yasa kaga sai in zauna in tace, sai in zo in gabatar, in ta kama sai in zo da wani littafi sai in ɗan karanta mana. Amma yayin da ya zama a cikin littattafan hadisi akwai tatattu irin waɗannan, shi yasa kaga littafin farko da na fara sawa shine littafin Sahihul Bukhari, sannan na zo na sanya littafin Sahihi Muslim. To a yau kuma katin kat ga littafin Sharhu Sunna, wanda sharhi ne ga waɗannan hadisai da ke cikin Bukhari da Muslim da Nasa'i da Tirmidhi da Abu Dauda da Ibnu Majah, da kuma ƙarin armashi akan wasu abubuwa waɗanda ba ni son in cika ku da bayanai. Zan bar manyan masana su shige mana gaba su bayyana mana waɗannan abubuwan dangane da menene littafin Sharhu Sunna, wace babban manufa ta sa malamin ya rubuta, me yake so ya cimma wajen rubuta wannan littafin, wane salo ya ɗauka wajen ruwaito hadisan da sharhinsu da kuma fassara su da fitar da hukunce-hukuncen fiƙihu da hukunce-hukuncen aƙida da abubuwan da suka biyo baya na lugar Larabci da makamantansu. In ba a manta ba jama'a, na yi muku tarihi cikakke na Al'imamul Bagawi. Mun ji cewa Bagawi mutumin ƙasar Afghanistan ne. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala a'lam. Abin da ban iya ganowa na iya tantancewa keke da keke ba, Bagawi ko Balarabe ne ko ba Balarabe ba, wallahu a'lam. Domin Larabawa sun rinka shiga waɗannan ƙasashe a waɗannan zamuna saboda da'awa, wasu kuma saboda gudun hijira da makamantan haka. Amma dai ga mafi rinjayen zato, kamar yadda ainihin kaji, mutumin Bagshur, mutanen wannan ƙasar kuma gaskiya saboda Allah ba Laraba ba ne. Mafi yawancinsu ƙabilun Pashto ne, su ne manyan yarurrukan da yanzu ake a ƙasar Afghanistan. Kuma ni na ga haka, na haɗu da wani a Makka wanda yake malamin hadisi ne, dattijo, ya ce min shekarar shi 70 da wani abu. Ya shigo cikin wani kemis ne a nan gaban Darut Tauhid, sai musu larabci, larabci mai kyau, sai ba sa ji, sai suna kaɗa kai suna cewa "Ishgult." Suna mishi larabci broken, ya ne musu mai kyau. Sai wayoyo sai dube ni ya ce, "Subhanallah." Ya ce, "Ɗalibi ne kai?" Na ce mishi ɗalibi ne. Ya ce ba sa jin larabci mai kyau. Sai na ce ai galibinsu ba Laraba ba ne. Ya ce, "To ba Makka suke zaune ba?" Na ce amma galibi ba Laraba ba ne, an kawo su ne su yi irin wannan aikin sales guy, sales boy, sales girl, kawai ya sai da kemis, ya sai da atamfa, ya sai da agogo kawai. Ya ce duk inda ya kewaya in yi larabci irin wannan ba a fahimta. Sai ce nahnu Ahlus sunnati wal jama'a wa ala manhaji salafil umma kunna nudarrisu qaumana sahih al-Bukhari والجامع الترمذي وسنن ابن ماجه وأبي داود والنسائي، وكنا نتكلم معهم بالفصحى، لكن الذين ما يفهمون نترجم لهم بلغات محلية. Na ce, إيش لغات المحلية عندكم؟ Na ce, wace ce lugar Larabci? Ce mu Ahlus Sunna ne, mu salafiyuna ne, muna karantar da Bukhari, Muslim, Abu Dawud, ya lissafa waɗannan littafai. Ya ce kuma muna karantar da su da Larabci ne mai kyau, sai wanda bai fahimta ba sai mu koma muna juya mai da yaren gida. Sai ce su 'yan kabilar Pashtun ne. Daga ina? Sai ce daga Afghanistan. Mahallin shahid, sai ya ce mini, ka taɓa karanta littafin Sharhu Sunna na Bagawi? Na ce ya ce garinmu ɗaya da shi. Wannan ya ƙara ƙarfin gwiwar nake fahimtar, na'am, harshen Larabci ya yi ƙarfi a cikinsu, ko da ike ba Larabawa ba ne, kamar Abdullahi Gwandu da Shehu Usmanu da Muhammadu Bello, Fulani ne, suna Fulanci, Fillanci gar, kuma suna Hausa tangaran, amma communication a tsakaninsu, tattauna a tsakaninsu da Larabci suke. Rubuce-rubuce tsakanin daular Fulani da daulolin Borno da harshen ainihin Larabci suke yi. Idan ka je kana kallon rubuce-rubucen da suke i junansu ta kowane ɓangare a wannan ƙasar, tsakanin Hausawa da Bare-bari, tsakanin Fulani da Nufawa, tsakanin Katsinawa da Zage-zage, duk za ka ga da harshen Larabci suke yi. To kaga wanda ya faɗo kwatsam sai ɗauka Larabawa ne, amma kuma suna nan da yarurrukansu. Wallahu ta'ala a'lam. Kamar yadda na ce, ban gama tantancewa ba Al'imamul Bagawi kowane yare ne, amma wannan ba shi ke da muhimmanci ba. Amma dai Bagawi, ko Balarabe ne ko ba Balarabe ba, ya iya harshen Larabci ƙwarai da gaske, tunda ya iya harshen Larabci irin na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya iya rubuta katon littafi irin haka wanda ake iya fahimtar aƙidar shi da manhajin shi da tafarkin shi da komai. Walillahi darruhu wa alallahi shukruhu. Allah ya ƙara mishi albarka, Allah ya ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. Yadda Allah ya albarkaci Bagawi da rubuta wannan littafi, Allah ya albarkace mu da karanta shi da fahimtar shi. Mun ji takaitaccen tarihin shi. Mutumin ƙasar Afghanistan ne, daga garin Bagshor. Mun ji cewa ya taso ne tsakiyar 'yan bidi'a daga cikin Khawarijawa da Mu'tazilawa da Ash'ariya da Maturidiya da Kullabiya, giggan 'yan bidi'a, kuma daga cikinsu suka samu ƙarfi da ɗaurin gindin sarakunan gargajiya, suka yi ta kafa manyan makarantu da masallatai. Sakamakon wannan suka yi ta yada manufofinsu. Talaucin da Bagawi yake ciki bai hana shi ya yi abin da ya dace ya yi a zamanin ba, kuma talaucin da yake ciki bai sa ya je ya zubar da girman sunna da girman ahalus sunna a gaban waɗancan sarakunan bid'a da 'yan al'ada ba. Sarki ya tabbata ga Allah. Sai ya riƙe tafarkin malaman salaf. Haka malaman salaf da yawa daga cikin waɗanda suka rayu cikin talauci da yunwa da wahala, ba ta taɓa sa sun je sun durƙusa gaban 'yan bid'a ko kuma gaban alhazan birni ko gaban 'yan siyasa sun je sun zubar da mutuncin addininsu ba. Allah Maɗaukakin Sarki yarda da su. Muka ji cewa sai Bagawi ya ga to hanyar da zai bi shi kuma ya yaɗa tashi da'awar ita ce ya karantar da baki, ya rubuta, ko Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa abin albarka. Sai ko Allah ya albarkaci abin. Yau dai fiye da Bagawi shekara shi 900 da rasuwa a duniya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Mun bayyana tarihin shi, ya rasu hijira na da 516. Idan ka lissafa za ka ga yau shekarar shi 919 da mutuwa, shekara 919 da rasuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mai. Mun ji jeren giyar malaman Al'imamul Bagawi, almajiran shi suna da yawa. Wani abin sha'awa, babban almajirin shi daga ciki shine ainihin ɗan uwan shi Alhassan, wanda wallahu ta'ala a'lam ba tagwaye ba ne, amma shi aka sanya mishi Al-Husayn, wan shi kuma, ƙanin shi, afwan, ƙanin shi kuma aka sanya mishi Alhassan. Shine babban almajirin shi. Rasuwa tsakanin su ma kusan shekara 28 ne da rasuwar Bagawi, sannan shi ƙanin shi ya rasu. Ƙanin shi shine babban almajirin shi. Yana da almajirai masu ɗimbin yawa waɗanda suka tashi suka yaɗa wannan aiki nashi da wannan da'awa tashi. Ikon Allah, suka ci gaba da karantar da wannan littafin, jama'a, har zuwa yau.
Wannan littafin ana karantar da shi ne, ana ba da isnadin shi, ana ba da ijaza, ana ba da certificate, ana ba da testimonial. Ni wane na karantar da kai kuma ne maka izinin ka je duniya ka karantar, har zuwa yau bayan shekara 900 da rasuwar mai littafin. Kun ga Allah ya albarkaci aikin shi, Allah ya ƙara mishi albarka duniya da lahira. Bayan da muka ji wane ne Bagawi, muka ji irin jajircewar shi da turjewar shi, sannan muka sake duban irin malaman da ya zamani ɗaya da su. Akwai da yawa daga cikin waɗanda ya zamani ɗaya da su manyan malamai ne, irin su Baji, irin su Ibn al-Arabi, waɗanda waɗannan makarantu da aka kakkafa na 'yan bidi'a sun yi tasiri a kansu. Saboda me? Saboda sun matsawa kansu cewa ni sai na yi digiri akan kaza, ni sai na yi masters akan kaza, ni sai na je makaranta kaza, kuma makarantar ba ta Ahlus Sunna ba ce, ta 'yan bidi'a ce. Sai ka ga cewa ai kai in ka je ba za su ɓadda kai ba. Amma ina garin nan sai aka waye gari su Baji, su Ibn al-Arabi da makamantan su sai suka waye gari suka zama Asha'ira, gasa suna danganta kansu zuwa ga Ahlus Sunna. Amma Bagawi sai ya daure, abin da Allah ya bashi na ilimi ya iya tattalin shi kuma ya kafe. Mun ji cewa abu mafi ƙarfi da ya tsare shi daga faɗa wannan bid'ar ita ce tsayawar shi da jajircewar shi ga Alkur'ani da Sunna, da turjewar shi da ya akan sunna Annabi ingantacciya, da kuma tsayawa akan fahimtar salaf. Tsoro bai hana shi ba, kwaɗayi bai rinjaye shi ba, tsoron rauni da talauci duk bai firgitar da shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe mishi al'amarin shi da hannun dama, kuma Allah ya ɗauke shi a kan abin da ya so ya rasu a kai. Allahu Akbar. Ya Allah, mu ma ka cika mana wannan haske namu. Allah, ka bar mu akan da'awa da aƙida ta salafus salih. Allah, ranar mutuwa ka ɗauki ranmu da imaninmu irin aƙidar da Annabi da sahabban shi suke a kai. Allah, ka amsa mana wannan, ita ce mafi girman addu'a da muke roƙonka. Jama'ar musulmi, kun ji takaitaccen bayani dangane da Al-Imam Bagawi. Muna son mu ji bayani dangane da littafin shi. Kamar yadda na ce, bugun farko da aka yi a wannan zamani shine bugun da ainihin wato su Zuhairu Shawish suka yi da su Shu'aibul Arnaud. In na ce bugu a nan na nufin cikakken bugu. In ba haka ba, an rinka samun maɗaba'a ta Darul Kutubul Misriya ta hanyar su ainihin Malam a Abdulsamad Sakar sun yi ta haƙiƙin wannan littafi a mujalladi ɗaya, mujalladi na biyu, saboda kwaɗayin su fito da musulmi wannan alheri. Aka samu ainihin waɗannan malamai su Shu'aibul Arnaud suka zauna da shi da Shu'aibul Arnaud da Zuhairu Shawish suka zauna suka yi aikin wannan littafi, tare da cewa aikin daga baya Zuhairu Shawish bai iya ci gaba ba, sai ya bar Shu'aibul Arnaud shi kaɗai ya ci gaba da wannan aiki. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya ɗaukaki darajojinsu. Wannan da ke hannuna, jama'a, shine bugun su Shu'aibul Arnaut, wanda daga cikin muƙaddimar da suka yi wa wannan bugun ita ce ainihin zan karanto mana insha Allahu ta'ala. Ga ta nan na ware ta a gabana. Abin da suka rubuta kaf shine zan bi in karanta mana ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Ina ganin in ne haka, to wannan zai rage mini aiki wajen ƙarashen bayani da zan muku dangane da menene littafin Sharhu Sunna. Abubuwan da malamin da ya tattauna a kai shine menene matsayin wannan littafi na Sharhu Sunna a tsakankanin sauran littattafai. Wato in aka gwada wannan littafin da sauran littattafai waɗanda aka rubuta kafin shi da bayan shi, menene wannan littafin na Sharhu Sunna ya fi Bukhari da shi? Wannan littafin na Sharhu Sunna da me ya fi Muslim? Da me ya fi Abu Dauda, Tirmidhi da Nasa'i? Bayan shi an rubuta littattafai masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai ainihin littattafai waɗanda su Al'imamu Dara Qutni suka rubuta, Sunanin Dara Qutni. Daga ciki akwai littattafai da aka rubuta irin su Sunanul Kubra da Sugura ta Al'imamul Baihaqi, duk da yake cewa na bayyana mana cewa kusan zamanin su ɗaya. Littattafan da suka biyo baya waɗanda aka yi ta sharhin hadisai a ciki, menene Sharhu Sunna ya fi waɗannan littattafai? Kamar su Fathul Bari, kamar sharhin Sahihi Muslim da Al'imamun Nawawi ya yi, Da makamantan sharhohi da aka yi ta yi na Sunan Tirmidhi, Aridatul Ahwazi, da ainihin Tuhfatul Ahwazi, da ainihin sharhin ainihin Abu Dauda, waɗanda malamai ainihin suka yi. Da menene Sharhu Sunna tafi waɗannan littafan? Za mu tattauna wannan insha Allah. Sannan waɗanne irin mutane ne Al'imamul Bagawi ya ware su kaɗai yake karɓan hadisansu? Shin Imamul Bagawi yana karɓa daga kowaɗanne 'yan ma habba wa dabba, kowaɗanne maƙaryata da masu motsuwa a cikin ƙwaƙwalwa? Shin mecece babbar manufa ta da'awa ta rubuta wannan littafin? Imamul Bagawi ya raba manufa guda biyu. Akwai manufa ta da'awa. Manufar da'awa ita ce yana so ya ɗaukaka da'awar salafiya ne daga zamanin shi har zuwa sanda Allah ya so. Kun ji manufa ta da'awa da ta sa ya rubuta littafin. Akwai manufa kuma ta ilimi, ma'ana academically, me yasa ya rubuta littafin? Ya rubuta littafin ne don ya tattaro abubuwan da sun warwatsu a wasu wurare, to sai ya tara maka su, sai zama littafin ya zama aljami'u kenan. In kana da wannan littafin, ka huta daga neman littafin sharhi, ka huta daga neman littafin gharibul hadith wanda zai fassara maka kalma, littafin jarh wa ta'dil, littafin takhriji hadisi kaza inganta ko bai inganta ba, littafin da zai bayyana maka wannan irin mutumin da ke cikin isnadin nan nagari ne ko na banza, wane da aka ce da shi Abu Muhammad, aka kira shi da alkunyar shi, menene cikakken sunan shi? Wane da aka ce da shi Abdullahi bin Umar, mecece alkunyar shi, mecece nisbar shi? Kaga manufa ta ilimi kenan. Ina fatan kun fahimta. To za mu ji wannan a cikin muƙaddimar. Sannan kuma sai dogon bayani dangane da tsarin littafin, wane irin salo ya biyo wajen rubuta wannan littafi da tattara ainihin hadisan. Sannan a ƙarƙashin wannan muƙaddima, jama'a, za ku ji irin kwaɗayin da Al'imamul Bagawi yake da shi wajen ya taƙaitu wajen ambaton hadisai ingantattu da kuma kafa hujja da su. Amma kuma akwai inda gudu yake ƙure mishi, dole sai ya kawo hadisi mai rauni, to amma sai kuma ya bayyana. Don wannan ba laifi ba ne a wurin malaman hadisi. In ta ƙure sai ka taɓo hadisi mai rauni, to bayyana, ya zama kara da kiyashi ɗaukan mara sani. To sai zama a nan duk wanda zai ɗauka ya san me yake ɗauke da shi. Ina fata an gane. To sa'an nan kuma Al'imamul Bagawi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, duk bayan da ainihin ya samu wannan irin tsari game da abubuwan da malaman suka rubuta, daga ƙarshe sai su Malam Zuhairu Shawish da shi ainihin Malam Shu'aibul Arnaud suka yaba kuma suka jinjina mishi a bisa wannan aiki, kuma suka kwarzanta wannan aiki, suka ce gaskiyar lamari, sakamakon irin siffofin da littafin yake ɗauke da su, to ba abin mamaki ba ne a ga cewa wannan littafin, kafin ma ɗaliban ilimi su kwaɗayin mallaka shi, manyan malamai ba sa wasa da shi. Kun ga wannan taba'a da nake faɗi, jama'a, wannan taba'a ta Almaktabul Islami, kasantuwar ita ce ta fara fitowa, wadda har na waro muku asalin tsohon bugunta na da, wadda tintin sanda ta fito kaganta, gata Sharhu Sunna, kaga bugun, ni kaina saboda ajiya kaga gara ta fara taba shi, yan mazan jiya. Malamai har yau in suka shiga maktabat, in suka shiga cikin bookshops, wurin sai da littafai, ko yana da Sharhu Sunna, in ya ga Sharhu Sunna bugun Almaktabul Islami, sai ka ji ya ce a bashi. Algawata malam, baka da wannan bugun ne? Sai ce na da shi, yana so ya ƙara ne. Ina fata an gane. Saboda lokacin da littafin ya fito, ya fito ne kamar yadda mai azumi ke da marmarin abinci. Ka duba mai azumi, in ya ga yalan bello ya siya, in ya ga karas ya siya, in ya ga kaza ya siya. To lokacin littafin ya fito cikin marmari ne, kowane malami ya ƙoƙarin ya siya. To da zaran ya sake ganin shi a bookshop, sai sake cewa don Allah a ƙara mishi. Sai a dubi shekarun shi, shekarar shi 60, shekarar shi 70, karmakallawa baka samu wannan ba ne? Sai ce yana da shi, amma yana so ya ƙara irin wannan bugun ne. Ina fata an gane. Shi yasa za ka samu yana da wahalar samuwa a yanzu, ko da ƙasashe na Saudi Arabia. Don duk wanda ka ce samu maka Sharhu Sunna, sai dai ka tura shi titin Shari'a Ba Khashab, inda ya fi ko ina littattafai a garin Jidda. Shari'a Ba Khashab sunan street ɗin kenan, Hayyul Jami'a, Abin nan a cikin Makka kenan, layin da Ummul Qura take, Ummul Qura tsohuwa. To za ka iya mai yiwa Aziziyar Janubiya, mai yiwa irin wannan abin, ko kuma cikin Jami'ar Islamiyya da ke Madina. In ba haka ba kuwa, sai dai Riyadh. A Riyadh inda manya-manyan bookshop suke, nan ma nadiran ake iya samun wannan bugun. Ba don komai ba saboda kamar yadda na ce, littafi ne wanda bai siya ba yana neman shi, in ya gan shi ba zai ƙyale ba. Wanda ya gan shi kuma sai kaga kamar ya fi wanda bai taɓa siye ba kwaɗayi. To kaga ina za a same shi kenan? Ko kun fahimta? Sannan kuma kamar yadda malaman da suke faɗi, kayan raƙumi guda ne, mujalladi 16. Sakamakon wannan sai zama babu shakka ina sha'awa in karanto muku wannan muƙaddima. Malam Zuhairu Shawish da shi da ainihin Malam Shu'aibul Arna'ut suka ce: "Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira." Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafin Alqur'ani ga bawan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya zama mai wa'azi da gargaɗi ga dukkan duniya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad, wanda Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya, liyuzhirahu ala addini kullihi walau karihal mushrikun, domin Allah ya rinjayar da addinin gaskiya da ya turo annabin shi da shi, ko da mushrikai sun ƙi haka. Wa ala alihi wa sahbihi, Allah ya daɗin tsira ga mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa man ihtada bi hadihi, Allah ya daɗin tsira da aminci ga duk wanda ya shiryu da shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kar ka manta maganar mawaki da yake cewa: "Fama hara man yuhda li hadi Muhammadin walasta tarahu qari'an sinna nadimi." Wanda duk ya bi shirya Annabi Muhammad ba zai ruɗe ba. Idan tsufa ya kama shi, ba za ka gan shi ya yi tagumi yana cikin takaici ba. Amma ba'adu, to bayan haka, fa hadha kitabu Sharhu Sunna, wannan shine littafin Sharhu Sunna, lil Imam al Mufassir al Mutqin, na babban limami mai fassara Alqur'ani kuma ƙwararre. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kun ga tafsirin Bagawi nan, jama'a? Bari mu zakulo shi. Masha Allah. Dan kar ka ɗauka wai malamin hadisi ne kawai ko fiqh. Fanni fanni ta Fulani suka ce modibbo mutafanninijo. Ina fata an gane, fanni fanni in dai Bagawi ne. Kaga kuma tafsirin shi, wannan tafsirin mujalladi 4. Sai wata ran zan kira lacca akan Bagawi da littattafan shi ga ɗaliban ilimi, don ka ji bayani dangane da nau'in littattafan Al'imamul Bagawi. Ba littafi ɗaya rubuta ba, ba hadisi kaɗai ba. Yadda ka ji ya ƙware a wajen hadisi ko, haka ya ƙware a abin da ya shafi ainihin fiƙihu, haka ya ƙware ga abin da ya shafi abin nan hadisi, haka ya ƙware game da abin da ya shafi Arabiya, haka ya ƙware ga abin da ya shafi tauhidi. Babu wasa a cikin al'amarin shi. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, ashe malam da yake cewa amma ba'ad, fa hadha kitabu Sharh Sunna lil Imam al Mufassir al Mutqin, wannan littafin Sharhu Sunna ne na babban limami mafassarin Alqur'ani kuma ƙwararre, wal muhaddith al jalil, malamin hadisi babba, wal faqih al bari', malamin fiqihu wanda ya zama gogagge, muhyi sunna, mai raya sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abi Muhammad, baban Muhammadu, Al-Husayn ibn Mas'udin, Malam Husayn dan Mas'udu. Kun ji sunan shi, Husayn dan Mas'ud Alfarra, mai aikin buzu. Na gaya muku ana ce mishi Alfarra, mai aikin buzu, ana ce mishi Ibnul Farra, dan mai aikin buzu, saboda sana'ar mahaifin shi kenan. Kuma shi ma da ya tashi sai ba da muhimmancin wannan sana'ar. Albagawi, mutumin garin Bagshur ko kuma Bagh. Nada'uhu baina aidil qurra, baina yadil qurra, ya ce ga littafin nan muna miƙo shi gaban masu karatu, li awwali marrati, a karan farko, ba'da an ittala'na bi a'ba'i tahqiqihi, Bayan mun yi kwaramniya da wahalhalu na gyaran wannan littafin. Kun san kwaramniyar da suke nufi? Sai da suka bi duniyar Musulunci wajen tattaro ainihin wato littafin da rubutun hannun shi tukuna. Shi yasa sai da suka nuna wa duniya aikin da suka yi. Bayan duk da suka gama waɗannan maganganun, jama'a, sai da suka koma suka bayyana wace ƙasa da wace ƙasa suka je suka rinka samo makhtutat ɗin, manuscripts, rubutun hannun. Don haka za ka ga rubutun hannun littafin iri-iri gashi. Wannan aikin, ina son ka tuna, 1974 ne aka buga fa. Bugawa, ba wai 1974 ne suka yi aikin ba, bugawar ne kenan. Kafin 1974 suna aikin. Maiwa sun fara aikin tun ƙarshe ko kuma farko-farkon 60s. Maiwa sun wajen shekara 10 suna wannan aiki, tattaro ainihin manuscripts ɗin. Gashi, gashi, haka suka rinka wannan aiki. Gashi nan za ga rubutu ne daban-daban, gashi suke nunawa, kuma kowanne suna faɗin ina ne suka samo shi da kuma yadda suka zauna suka yi aikin. Don haka ba su kaifafa ba da suka ce ba'ada an ittala'na bi a'ba'i tahqiqihi, bayan mun sha kwaramniya da gwagwarmaya da faɗi tashi na ƙoƙarin gyaran wannan littafi. Su Malam Abdulsamad Sakar ai sun fara gyaran littafin, sai suka tsaya a iya abin da suka iya samu kawai. Waɗannan ko suka ce sai sun je sun tattaro littafin kaf duk inda yake, sai da suka same shi cif. Aiki na farko kenan. Aiki na biyu, aikin ta haƙiƙi, shine sai kuma ka bi kai da rubutun hannunka, sai kuma ka bi ka kwafe littafin. Saboda wannan lokacin ba a maganar kwamfuta, in ma suna da ita waɗannan tsofaffin ba su iya ta ba. Ga su nan yanzu muna ganin irinsu, manyan malaman duniya ne. Yanzu malamin nan namu da ke sharhin Sahih Muslim ba typing yake ba, da hannu yake rubuta. Duk abin da kake gani muna karanta hannun, mujalladi 30, mujalladi 50, mujalladi, duk da hannu yake rubuta. In ya abin nan shine sai bayar su je su type setting, su typing. Saboda haka wannan aikin da malaman nan suka yi aiki ne ja. Na gaya muku aikin ta haƙiƙi akwai lokacin da za ka ga wurin rubutun hannun ka kasa karantawa, sai sun zo sun yi amfani da wata kwalba wadda za a zo a sanya ta haka, kwalbar ta ƙara jawo musu rubutun tukuna, sannan ya gani ya kwafe. Ina fata an gane. Wato ina son ku gane gaskiyar magana da suka faɗi ne. Suka ce ga littafin muna gabatar da shi ga makaranta bayan gwagwarmaya da muka sha ta gyaran shi, wa dabtihi, da kuma kiyaye shi kamar yadda malamin ya rubuta. Shine dabt, ka ba da shi kamar yadda malamin ya rubuta. Ƙarin bayani akan dabt, wasali. Wani lokacin sai sun wasalci, wani lokacin in suka zo wani sunan ko wata kalmar sai su ce wannan sunan za a karanta shi ne da damma da kasara wuri kaza da kaza, kamar yadda za ga Nawawi yake a cikin Riyadu Salihin. Jama'a kun fahimta? Wa takhriji nususihi, da kuma ƙoƙarin fitar da nassoshin shi, ala nahawin, a bisa tsarin da narju an nakuna qad wuffiqna fihi. Ma'ana muka yi ƙoƙarin fitar da nassoshin littafin keke da keke a bisa tsarin da muke fatan insha Allahu ta'ala mun dace da abin da Malam Bagawi yake fatar littafin ya kasance. Ina fata an gane. Bayan da malaman suka yi wannan magana a matsayin sharar fage, yanzu za su fara bayani dangane da ina matsayin littafin in an gwada shi da sauran littattafai. Sai suka ce wa huwa min ajalli kutubis sunna. Wannan littafi yana daga cikin mafi ɗaukakan littattafan sunna allatin tahat ilaina, waɗanda suka iso gare mu, min turafi salaf, daga cikin abin da mutanen kirki salafus salih suka gadar mana. Ma'ana daga cikin abin da magabatanmu suka gabatar mana, jama'a, wannan littafin yana ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai. Ba za a ce shi kaɗai ba ne, domin akwai Sharhu Mushkilul Athar. Sharhu Mushkilul Athar shi ma mujalladi 16 su Shu'aibul Arna'ut suka yi aikin ta haƙiƙin shi. Al'imamu Tahawi ya yi shi. Imamu Tahawi kuma yana sama da Bagawi. Hasali ma Bagawi da yawa daga cikin sharhoshin shi da yake ɗibowa, za mu zo mu ji, yana ɗibowa ne daga cikin littafin Ma'alimus Sunan, sharhin Abu Dawuda. A ƙarƙashin wannan Wannan littafin yana ɗaya daga cikin manyan littattafai waɗanda malaman farko mutanen kirki suka bar mana, kuma Allah ya tsare mana shi ya iso gare mu kamar yadda suka rubuta, tartiban, wajen tsarin shi, wa tanqihan, da kuma tace shi, wa tawathuqan, da kuma tabbatar da shi a bisa yadda suka rubuta, wa ihkaman, ya iso gare mu kuma a bisa yanayin da suka rubuta shi, wa ihatatan bi jawaniba ma ullifa fihi. Sannan kuma littafin ya biya tattaro dukkan ɓangarorin da suka sa aka rubuta littafin, ba abin da ya ɓata, gaba ɗaya ya iso gare mu. Wato Imamul Bagawi, za ku zo ku ji, da ya tashi rubuta littafin, ya rubuta littafi ne don ya taɓo komai na rayuwar musulmi na duniya da lahira. Kuma Allah ya kiyaye mana wannan littafi ya iso kamar yadda mai littafin ya tsara. Wa unshi'a min ajlihi, littafin ya iso gare mu da irin tsarin da tun farko saboda haka mai shi ya fara rubuta shi. Wa huwa yubayyinu an si'ati ittila'in alal hadith. Wannan littafin ka karanta shi ko, to zai bayyana maka yalwatar leƙawa da karatu na hadisi da malamin yake. Malamin ya yi leƙe-leƙe, ya karanta, ya yi bincike mai tsawo. Wa naqalatihi, kuma in ka karanta wannan littafin zai bayyana maka irin yadda malamin yake da faɗaɗawa wajen bincike game da masu ruwaito hadisai. Wa dirayatin bir riwayat, kuma in ka karanta littafin nan zai sanar da kai irin ƙwarewa da irin tattaro riwayoyi da tace su, wa ilaliha, da kuma gano matsalolin riwayoyi na hadisai. In ka karanta littafin duk haka zai bayyana gare ka. Wa ma'rifatin bi madhahibi sahabati wat tabi'in, sannan ka karanta littafin zaka san malamin ya san mazhabobi na malaman sahabbai da tabi'ai. Wa a'immatil amsar, ya kuma ƙware game da sanin mazhabobi da ra'ayoyin malaman birni, kamar irin su Imam Malik, irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Shafi'i, almujtahidina, waɗanda suke ƙoƙarin gyaran addini. Wa amanatin fin naqal, idan ka karanta littafin zaka gane malamin yana da amana wajen abin da yake ɗaukowa. Duk abin da ya ce maka a Bukhari ko, don ka duba za ka gan shi a Bukhari. Amma kuma in na zo daidai wannan gabar za mu tsaya, za ku ji bayanin su da dama. In ya ce a Bukhari, to za ka ji wani lokacin yana nufin jimillar hadisin yana nan a Bukhari, amma shi ya ruwaito maka hadisin da doguwar riwaya, ko kuma Bukhari ya ruwaito shi da takaitacciyar riwaya, shi ya ruwaito da doguwa, ko Bukhari ya ruwaito da doguwar riwaya, shi kuma ya takaita maka. Saboda haka za ka gan shi yana da amana wajen abin da yake cirowa. Wata haƙiƙ, za ka gan shi kuma yana da tsayawa ya fayyace abubuwa, ya yi ta haƙiƙi, ba wai ɗan gaggawa ne marma zai rubuta ya kawo kasuwa ba. Zai tsaya ya tantance abubuwan da yake rubutawa. Jama'ar musulmi, kun fara jin matsayin littafin a cikin sauran littattafai ko? To wannan kaɗan kenan, zai zo ya ƙara mana bayani dangane da irin mutanen da Imamul Bagawi yake karɓan hadisin su. Kuma sai malaman suka ce wa qad aulahu al-musannif rahimahullah inayatan tamma. Bagawi ya ba da kula, cikakkiyar kula game da wannan littafi. Fa ahsana intiqa'a ahadithihi min marwiyati ahli al-adala. Dan haka sai kyautata wajen tato hadisan da yake ruwaitowa a cikin wannan littafi daga wurin mutanen kirki, waddabt, kuma waɗanda suke da hadda. Kun san a hadisi komai nagartarka, in baka iya haddace, malaman hadisi ba za su karɓa ba. Duk haddarka, in kuma dan banza ne, ba za su karɓa ba. Shi yasa sai ka ji sai a kira sunan wani kafcecen mutum da ka san darajar shi, sai malaman hadisi su ce ba sa karɓan hadisin shi. Kamar wa? Kamar Abu Hanifa, sai su ce ba za su karɓa ba. Kamar wa? Kamar al-Imamu Hafs. Imamu Hafs ɗin ku mai kira'a, in aka zo hadisi suka ce sun ce da'ifi, ba a karɓa. Sai ka ce Hafsu din, sai a ce ƙwarai, kai ne kake girgiza, su sun san da'ifi ne amma a hadisi, amma a wajen kira Allah ya saka da alheri, Allah ramma ne a karɓa. Amma a wajen hadisi sun ce da'ifun, ba za su karɓa ba. Ba sa ko shakkar maganar. Ko an fahimta jama'a? To don haka ko kai mutumin kirki ne, sai kuma kana iya haddace abin da ka ruwaito. To me ake nufi da dabt? Dabt shine idan da ka karanto hadisi a wurin malaminka, to daga ran da ka karɓo shi da ka har ran da za ka bayar da shi da ka, ya zama ba abin da ka sauya, ba abin da ka rage ko ka ƙara, shine za a ce kana da dabt. Idan a littafi ka koyo karatun, Shi wannan littafin da ka koyi karatu, shi za ka ci gaba da riƙewa. Duk ran da za ka koyar da wannan littafin, wannan da malamin ka ya koyar da kai yana cewa gyara wuri kaza, rubuta kaza, shi za ka riƙe a hannun ɗalibai kana karantarwa. Ba wai ka rugo a guji akan babur a caɓa, ɗan a caɓa ya jefar da kai, za ka yi tafsiri, sai ka karɓi Raddul Azhan ɗin wani, kai kawo, eh, sai ka ci gaba da karanta musu. Wannan yana nuna kai ba muhaddisi ba ne, hatibu lailin ne, mai ice da daddare ne. Ka san ko duk wanda yake yi ice da daddare, to Allah ya kiyaye, wata ran miciji zai sare shi. Ma'ana, idan wannan littafin Riyadu Salihina ne ka je malami ya koyar da kai, ta'aliqat da ke ciki da takhrijat da sauransu, sai ka adana shi gam. Duk inda za ka yana nan. Duk inda aka ce malam zo kai mana Riyadu Salihina, shi za ka riko. Ba kawai ka je ka sake siyo wani Riyadu Salihina mai virus a kasuwa ba, ka zo kuma ka ci gaba da dankara musu. Sai ka buɗe wannan. In ba wannan ba fa, in ka samu wani sabo, sai ka bi wannan ainihin sabon, sai ka kwafe duk abin da ke cikin wancan tsohon. To sannan sai ka mai da shi sabon, sai ya zama maka nuska mu'tamada. Haka malaman hadisi suke. Jama'a, kun fahimta? To duk malamin da za a ce wannan lahu dhabtun, yana da hadda, yana da riƙon karatu, yana da kiyayewa, to sai ya kiyaye wannan. Ya zama ran da ka karɓo har zuwa ran da ka bayar, hadda ka ba rawa ba. Ya zama yadda ka karɓo a littafi kaza, ran da za ka bayar shi ɗin za ka riƙe. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Irin waɗannan mutanen Al'imamul Bagawi ya ruwaito hadisi a wurinsu, min ruwatil hadisin nabawi sharif, daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisan Annabi mai girma, allazina hum Ahlus sin'a. To kun ji wata sabuwa kuma, banda cewa suna da hadda, banda cewa mutanen kirki ne ko kuma Ahlus sin'a, waɗanda suka ƙware, wato practitioners ne. Kun san akwai wanda ya karatun lauya amma bai taɓa shiga kotu ya kare shari'a ba. Kun san akwai likita wanda bai taɓa operation ba. To kaga ran da wannan likitan ya dafe ka, zai Allah ya ji kanka, dan da ƙyar ka tsira, tun da a kanka zai fara jarabawa. Ran da ka kai wannan lauya shari'arka, to Allah ya raba ku da jin kunya. Don haka practice, Ahlus sin'a, wato bayan ka iya theory, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma kai ma kana cikin harkar. To Imamul Bagawi, mutanen kirki masu hadda, sannan kuma allazina hum Ahlus sin'a, waɗanda yake su ƙwararru ne, masu yin aikin ne, su ma a cikin harkar suke, ba daga bakin kogi suka sha ba, nutso suka yi a tsakiya, ba da kofi suka sha ba, kandama suka yi da ƙoƙo. Sannan kuma almusallamu lahum bil imama, waɗanda an sallama musu a zamanin su cewa a zamanin Imamu Malik shine imam. In ka ji ana cewa Imam Malik ba irin limami mai muku sallar gawa ba, limamin gidan suna ba mai cinye muku goro ba, limamin ɗaurin aure mai karɓan kuɗin zaure ba, ba irin waɗannan limaman ba. In ka ji an ce Imamu Malik imam, imam ɗin is an academic title wanda ya fi ka ce professor, ya fi ka ce emeritus professor. Academic title ne da kake jana cewa Imamun Nasa'i, Imamu Bin Jauzi. Kar ka dubi wani ɗan magyazo a anguwarku dan yana karanta muku Arba'un Hadisa ka rinka ce mishi imam. Wallah malaman hadisi za su ce kai kanka ba adili ba ne. Ko kun fahimta, jama'a? Yo yanzu ka je kawai ka samu wani yana karantawa a primary, kawai daga duban ya iya karantawa sai ka ce mishi prof. Me wannan ke nuna wa masu ilimi? Kai kanka baka san me kake ba. Don haka daga gobe duk wanda ka ce wa dokta ba za su karɓa ba. Ba na gaya muku ba? Sai in ji ana cewa mutum dokta, ni ma sai in ci gaba da cewa dokta. Sai in ji ana cewa mutum injiniya, sai in ji ana cewa injiniya. Ashe wai nurse ne, sun gan shi ya sa ya farar riga ne, ya je wa matar shi allura, sai rinka ce mai dokta. To ni sai na ɗauka dokta a irin yadda muka rayu academically. Sai in ji ana cewa mutum injiniya, ni ma sai in ci gaba da cewa injiniya. Sai in ga yana gyaran mashin, a injiniya hai mashin, sai ya ce ai dama aikin shi, ai dan haka ake ce mai injiniya. Sai in ce a'udhu billahi.
Na ɗauka injiniya ne, ashe ko technician bai kai ba. To kun ga lallai ne waɗannan mutanen, wato mutane ne waɗanda amintattu, mutanen kirki, sannan suna da hadda, sannan sun ƙware da aikin. To kuma ba ƙwarewa ba, kun san akwai ƙwarewar da ka ƙware ko, amma zamaninka ba su yadda ka ƙware ba, bayan zamaninka ma sun yi disqualifying naka. To irin waɗannan Bagawi baya karɓan hadisinsu. Sai mutanen da mutanen kirki ne, masu ƙarfin hadda zanzan, sannan mutanen da yake suna cikin sha'anin takhriji, sun iya aikin a aikace, sannan kuma in ma an ja da su a zamaninsu to an sallama musu, kamar su Imamul Bukhari. Imamul Bukhari an ja da shi saboda me? Yana yaro ɗan mitsitsi, bai wuce shekara 17 ba, Allah ya mai da shi malamin hadisi. Saboda haka an ja da shi saboda shekarun shi. Imam Bukhari ba Balarabe ba ne. Ya zo ya shiga Bagadad, tsakiyar Larabawa, malaman hadisi waɗanda yake kuraye ne su a cikin hadisi, irin su al'imamu Muhammad Az-Zuhali, kamar su harari mutum haddashi ta zube saboda ƙarfin tasa haddar. Sai kawai ga wannan ɗan yaro ya shigo, kuma har ana ce mishi Amirul Mu'minina a hadith. Sai suka koma su ne mai isgilanci, sai suka ga shi bai isa ba ma su zauna da shi. Sai aka samu malaman Islamiyya, sai aka zuba musu hadisai 100, aka rikita hadisai 100, kowa aka ba shi 10, aka ce ku je ku samu mara kunyan nan, wai wani mutum ne bin biladil ajam, daga garin Gwarawa, kai kaji ma garin Gwari ya zo, kuma sannan ya zo nan Bagadaza, garin Larabawa, kuma wai shekarar shi 17, wai ana ce mishi Amirul Mu'minin a hadisi. Ku je da Allah ku ce ku karanta mishi waɗannan hadisan. To kun ga tun daga nan malamansu sun yi musu famfo. Saboda haka sun tafi ne da kallon reni, kallon bi'ahu, wato sai an haɗa irin shi biyu sannan zai zama ahu half. Suka je suka ce, mun ji an ce kai ne amirul mu'minin a hadisi ne. Ice eh, haka aka ce. Ya san eh, haka aka ce. Wannan ya kalli wannan, to mun zo da wasu hadisai ne muke so da Allah mu karanta a gabanka mu ƙara tabbatar da abubuwa. Ya ce bismillah. Suka ce mu 10 ne, kowa yana ɗauke da hadisai 10. Suka ce bismillah. Sai wannan ya fara, haddathana fulanun qala akhbarani fulanun qala anba'ani fulanun kaza kaza an kaza an rasulillah. Sai gama sai ya ce ban sani ba. Sai su tuntsire da dariya. Ba kama san wannan ba, tuntsire da dariya. Duk suka gama. Ce kun gama? Suka ce ya ce abin da nake nufi da ban sani ba shine ban san su haka ba. Ma'ana malaman hadisi kwakwalansu digital ne, in ma abin daidai ne a karɓa, in ba daidai ba ne kuma ba zai shiga ba gaba ɗaya. Saboda haka daidai ne to daidai ne na sani, ba haka yake ba to ban san shi ba. Ban sani. Ya ce abin da nake nufi ban san su haka ba. Sai suka ce to in dai da gaske ne kai Amirul Mu'minin ne, mu jiya suke. Ce hadisi na uku da wane ya ja, isnadin shi shine yake ɗauke da matanin hadisi na takwas da wane ya ja. Hadisan yadda suka kawo su ma a haka a birkicen suna zaunan ko ya haddace a haka yanzu yanzu, sannan ya biya shirya musu gaba ɗaya. To kun san me ya faru? Gaba ɗaya sai suka rikice su ɗaliban, sai suka ce wallahi sun yadda shi Amirul Mu'minin ne, kuma wallahi duk garin nan ba wanda zai iya yin haka, har malamansu da suka turo su. To kun san me ya faru? Sai suka watse wa malaman, sai suka yi tawaye daga malaman. Wannan abin ya ja Al'imamu Zuhal ya samu ciwon zuciya, bai warke ba har sai da ya rasu. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Amma ina son ku gane suwa ake nufin almusallamu lahum. Yanzu su Bukhari an ja da su. Bayan Imamul Bukhari ya rasu da kusan shekaru 500, sai wani malami ya taso wanda ana ganin bai gaza Bukhari a ilimi ba, shine al-Imamu Daraqutni, Malam Umar. Da ya karanta littafin Bukhari, saboda a zamanin shi ba wanda ya kai shi karatu, sai ce wannan hadisin ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ya zo ya al'ilzamat wata tabbu, ya bibiyi al'imam al-Bukhari, ya ciyo wasu hadisai, ya ce duk ba daidai ba ne.
Saboda ƙarfin ilimin shi a zamanin shi, mutanen ba su gamsu ba, amma an rasa wa zai ja da shi. Sai bayan da ya mutu da kusan shekaru 300 aka zo aka samu al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani, ya zo a muƙaddimar shi wadda ya sanya wa Irshadus Sari ta Bukhari, ya biya bai wa Daraqutni amsar waɗannan kaf. Daga lokacin ne ake ce mishi Solicitor General of Imam al-Bukhari, the senior advocate of Imam al-Bukhari, wato babban lauyan Imam al-Bukhari. Duk abin da ka tuhumci Imam al-Bukhari ba haka ba ko, sai Ibn Hajar ya cewa baka fahimta ba ne, saurara ka ji ga yadda abin yake. In ba ku manta ba, makon da ya wuce muna karatun Bukhari, a cikin Fathul Bari daidai babin zakka, akwai inda Imam al-Bukhari ya kawo hadisi. Malamai suka zo, wannan ya ce wannan hadisin babu hujja a ciki, wannan hadisin bai da alaka da abin nan. Ibn Hajarin da yake shine babban lauya, Solicitor General, senior advocate of Imam al-Bukhari, ya bincika sai ya ce a ba haka abin yake ba, ai ga yadda abin yake, ai ga yadda abin yake. Imam al-Bukhari ya kulla babi ne, amma sai bai kawo hadisin da ya amsa babin keke da keke ba, amma sai kawo hadisin da ya bayyana formula, ka'idar da ake raba irin wannan zakkar. Sai zama yin haka kuma ya fiye kawo hadisin da ya dace da babin kai tsaye. Shi yasa sai da muka jinjina wa Imamul Bukhari a wannan wurin. To yanzu irin su Imamul Bukhari, kana ji da kyau, waɗanda an sallama musu ko, to shine sharaɗi na huɗu na irin mutanen da Imamul Bagawi yake ruwaito hadisansu. Don haka kaji sharaɗi na farko, mutanen kirki. To aka ce mutumin kirki a hadisi, me ake nufi? Wanda ba a taɓa kama shi da ƙarya ba, balle a tuhumce shi da ita. Na biyu, mutumin da baya aikata ko bai bayyana ma jama'ar zamanin shi yana aikata kaba'ir ba, kuma in yayi sagira, ƙarami daga cikin zunubai, baya dogewa. Mutumin da yake da cikakken mutunci a wurin malaman hadisi, shi ake kira mutumin kirki. Sannan hadda na gaya muku. To sa'an nan sai kuma sharaɗi na uku, su ne Ahlus sun'a, waɗanda su sun iya kanikancin abin. Bai taɓa jin hadisi ba, amma aka kawo mishi zai iya inganta maka shi ko ya raunata maka shi da ka. To irinsu ake kira Ahlus sun'a. Ma'ana tun suna karantawa har karatun ya zama downloaded a cikin kwakwalensu. Imamu Malik aka tambaye shi, akramakallah, ina hukuncin tsefa yatsun kafa alwala? Sai ya ce wannan ba wata sunna bace, kar a matsa mutane, ku rabu da jama'a. Da jama'a suka watse, sai Abdullahi dan Wahab ya ce, ala gafarta malam, amma abokin Laith ibn Sa'ad a garinmu Misra ya karantar da mu hadisi daga wane, daga wane, daga annabi, annabi ya kasance yana tsefa yatsun kafafuwan shi ta hanyar amfani da wannan ɗan ƙaramin yatsan shi na hannu. Me Imam Malik ya ce? Ya ce wannan hadisi kyakkyawa ne, wannan hadisi ingantacce ne, amma ban taɓa jin shi ba sai yanzu. Yanzu a garin nan naku akwai wani bakanike wanda bai taɓa ganin babur kaza ba, amma in ya lalace in aka kawo mai zai gyara ko? To irin su ake kira ahalus sin'a. Amma kawai yana iya gyara babur ɗin da ya saba ne, a wannan ba bakanike ne na gari ba. Amma bakanike bakanike shine a kawo mai na'urar da bai taɓa gyarawa ba, amma saboda ya iya techniques ɗin, ya san formulations ɗin, ya daɗe a cikin harkar, kawai sai duba. Na taɓa baku labarin wani dattijo wanda ya koya mini gyaran keken ɗinki. Wallahi akwai keken ɗinkin da aka taɓa ka ba telan da ya taɓa ganin shi a lokacin a kasuwar Sabon Gari. Da aka kawo shi kawai yana tsinka zare ne, an rasa yadda za a yi, kuma ƙoshiyar shi ta sha bamban, ba a samun irinta. Da ya duba kawai sai ya samu wata irin abin nan mai take plier cutter wadda take, sai datse kan abin kit. Yana datse sai ya ce gwada, yana gwada shi kenan. To irin wannan ake kira ahalus sina. Amma bakanike a ce a aje mota sai an tafi Japan, haula laysu min ahalis sina. To irin waɗannan malaman jama'a waɗanda suka ƙware, sannan almusallamu lahum, waɗanda an sallama musu, ba wanda yake ja, kowa ya san sun iya. Bil imamati min ahli asrihim, a zamaninsu malaman zamaninsu sun sallama musu, sun san sun iya. Jama'a, kun ji irin nau'in mutanen.
To kun ji fa littafin da za mu karanta, jama'a. Kun ji quality, kun ji nagartar irin hadisan da zai kawo mana ta hanyar mutanen. Summa ja'a sharhuhu, sannan sai kuma sharhin littafin ya zo, laha mushtamilan ala fawa'ida shatta. Sharhin littafin shi kuma ga irin fa'idojin da yake ɗauke da su, fa'idoji ne daban-daban. Min halli mushkilin, duk wani hadisi da ya zo wanda shi da kanshi hadisin yana da rikici, sai tsaya ya maka sharhin shi. Misali, inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, Allah ya halicci Adam a bisa surar shi. Mu'tazilawa da suka karanta wannan hadisi suka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Aka ce me kuke ta'awuzi? Suka ce wannan hadisin ba annabi ya faɗi ba. Inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, Allah ya halicci Adamu a bisa surar shi. Kuna nufin yanzu Allah yana da sura Adamu kenan? A'udhu billahi, a'udhu billahi. Mu'tazila kenan, yan Kala Kato, sai suka ce wannan hadisin Kala Kato ne, ba annabi ya faɗi ba, wani ƙato ne ya faɗi. Malamin hadisin ya zo ya dubi hadisin sai ya ce a ku natsu. Inna Allaha khalaqa Adama, abinda hadisin yake cewa Allah ya halicci Adam ala suratihi, ai a bisa surar shi Adam din. Sai fara nuna maka da Larabci tukuna, ai ad-damiru ya'udu ila aqrabi mazkurin. Inna Allaha khalaqa Adama, Allah ya halicci Adam ala suratihi, ai ala surati Adam. To yanzu tambayar da za ka yi, wa ma hiya suratu Adam? Mecece sura Adam? Malamin hadisi sai ce maka ga wani hadisin kuma shi ma cikin Bukhari. Annabi ya ce da Allah ya tashi halitta Adam, na ɗaya sai Allah ya sa mala'iku suka bi duniya, duk inda wata ƙasa take sai da aka ɗibo irinta, jar ƙasa, baƙar ƙasa, taɓo, jan gargari, dutse, komai sai aka haɗa aka kwaɓa. Sai ce a halitta Adam, gashi nan mutum ne haka, amma tsawon shi inci 60, kamu 60, kamu daga gwiwar hannu zuwa yatsa in an miƙe haka, kamu 60, faɗin kafaɗar shi kamu 40. To shine inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. Kaga wannan surar da ka gani, tsawo kamu 60, faɗi 40, to shi haka Allah ya halice shi, shi ba girma yi ba. Kenan wannan hadisin ya zo ne bayyana mana duk wanda ka sani in ban da Adam, to an haife shi ne yana ƙarami har ya girma ya zama yadda ya zama. To amma shi Adamu fa, inna Allaha khalaqahu ala suratihi, Allah ya halicce shi ne a wannan surar, kawai hura mai rai aka yi. Sai a ce to yanzu me da wannan hadisi yana da matsala? Bai da matsala. To kaga wannan hadisin shi kanshi ko to mushkil ne, shi da kanshi yana da mushkila ko? Imamul Bagawi zai tsaya ya ce maka babu mushkila ko ɗaya, kai ne baka fahimta ba. Kamar ka tashi zazzaɓi ne, sai ka ɗanɗana lemo sai ka ji ɗaci, ka ɗanɗana sukari sai ka ji tsami, sai ka ce siga na tsami, lemo na ɗaci, sai a ce a bakinka ne. Haka in ka gaza fahimta sai ce maka kwakwalwarka ce, karatunka ne bai kai ba, tunaninka ne, nazarinka ne bai kai ba. Kun ji na ɗaya kenan. Na biyu, na daga cikin abubuwan hadisai waɗanda yake warwarewa a littafin nan su ne hadisai guda biyu waɗanda ke karo da juna. Misali, a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mafi gaskiyar masu shaida shine wanda ya ba da shaida ba a neme shi ba. A wani hadisin kuma ya ce mafi gaskiyar, mafi sharrin masu shaida shine wanda ya ba da shaida ba a tambaye shi ba. Nan ya ce mafi sharrin masu shaida shine ka zo ka ba da shaida ba a tambaye ka ba. Can kuma ya ce mafi alherin masu shaida wanda ya ba da shaida ba a tambaye shi ba. To yanzu waɗannan hadisan guda biyun ka duba, Mu'tazila 'yan Kala Kato sai su ce to kun ga irin hadisan rikici ne a cikinsu. Malamin hadisi sai ce a'a, muna da hanyar da muke iya fahimta kowace magana annabi, ita ce sababul wurud. Me ya ja annabi ya faɗi wannan hadisin? Me ya ja annabi ya faɗi wancan hadisin? Wannan zai taimaka a iya fahimta yadda abubuwan suke. Misali, wancan hadisi annabi ya faɗe shi ne munasabar haɗa bayi da ubangijinsu don su bauta wa Allah. Idan ka zo ka ce ka ga watan Ramadan, Jama'a, na shaida na ga watan Ramadan, ba wanda ya tambaye ka. Yanzu wannan shaida kana bayar da ita ne don bayi su bauta wa Allah ko? To ka zama mafi alherin masu shaida, don za ka haɗa bayi da bauta Allah. Idan aka zauna, liman na sulhun wane da wane da suke faɗa, ko alkali na ba da sulhu tsakanin wane da wane, kuma dukkansu janahu lissalam, sun yadda za a yi sulhu, sai ka rugo a guje ka ce, "Ala gafata malam, eh, wallahi tallahi wannan ne shi ya fara kara wannan, eh, ni na shaida." To shi wancan dama ya yadda ne za a yi sulhu dan bayi da shaida, sai ya ji ga wani ya shaida, sai ya miƙe ce, "To wallahi ban yadda da sulhun ba." To yanzu kaga za a sulhunta musulmi biyu, shaidar ka da ka bayar ta hana sulhu ko? To ka zama mafi sharrin masu shaida. To yanzu kaga hadisan ba su da wani karo. To Imamul Bagawi ya mana irin wannan aikin, shine suke kira mushkilul athar. Sannan wa tafsiri gharib. Tafsiru gharib, hadisai waɗanda suke zuwa a cikinsu akwai wasu kalmomi waɗanda ba a saba jinsu ba a Larabci. Misali, yanzu da Hausa an saba jin tukulluma. Ka kewaye duk makarantun sakandaren garinku, waɗannan matasan 'yan shekara 17, 13, da wahala ka samu wanda ya san mecece tukulluma. Tukulluma bai sani ba. To gashin da ke fitowa gaban kai, gashin da ke zarcewa ya fito. To yanzu wannan kalmar a Hausa sai a ce ta zama bakuwar kalma da Hausawan wannan zamanin ba su saba jinta ba. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisai ya rinka faɗin wasu kalmomi waɗanda ba a saba jinsu ba. Malaman hadisi sun rinka bi suna yin littattafai, dictionary na musamman na hadisi. To wannan littafin, jama'a, yana daga cikin aikin da yake mana ko yana bi yana fassara irin waɗannan kalmomin. Kun ga yanzu kenan in muna karatun Sharhu Sunna ba mu buƙatar sai mun koma cikin wani littafi kuma. Ma'ana shi da kanshi dictionary ɗin hadisan ne. Wa bayani hukumin, sannan da kuma bayanin hukuncin kowane hadisi. Wannan hadisin ya inganta? Bagawi zai ce maka ya inganta don Bukhari da Muslim ma sun fitar da shi, don Muslim ya fitar da shi, don yana nan cikin Bukhari. Ya inganta, sai ce maka saboda wannan hadisin Tirmidhi ma ya fitar da shi kuma sahihi ne. Yana bayyana maka hukuncin hadisan, baya jawo maka hadisan Annabi ya tafi ya bakka a ruwa. Jama'a, kuna jin ayyuka na al-Imam al-Baghawi a cikin littafin ko? Wa ma ila zalika mimma tumattu bi sababin ila fiqhil hadith, da kuma waɗansu abubuwan waɗanda za su ja ya zo yana cire maka fiqhun hadisin. In ya zo cire maka fiqhun hadisin wani hadisin ko, sai ka ji wata magana wadda baka taɓa tunanin akwai ta ba a duniya. Misali, hadisin Ashura. Wata rana Ashura aka waye gari mutane sun gafala, sai aka zo aka faɗakar da Manzon Allah yau Ashura. Manzon Allah ya ce, "Yau Ashura?" Eh. Sai ya ce, "Tashi, shiga gari kai ta shela cewa yau Ashura, wanda duk bai tashi da azumi ba ya ɗauki azumi, wanda kuma ya tashi da shi ya ci gaba da yi." To yanzu wannan maganar wanda bai tashi da azumi ba ya ɗauki azumi, da yaushe kenan? Da rana, ƙarfe 9 na rana, ƙarfe 10, ƙarfe 2 na azahar. Da Bagawi ya zo kan wannan hadisin ko, sai ya ce wannan hadisin dalili ne akan idan sanarwar ganin wata bata isa gare ku ba sai da rana tsaka, ya ce ko kun ci abinci, kuji, ko kun ci abinci, ya ce za ku ɗauki azumin a lokacin ba kama baki ba. To yanzu kaga wannan menene? Istinbati ne da istikhrajin hukunce-hukunce na fiqhul hadith. Misali, yanzu lokacin 1970s da farko-farkon 80s, lokacin da wayoyi a Najeriya analog ne, idan aka ga wata a Sokoto ko a wani wuri, sarkin musulmi yana so ya bugo waya zuwa Kaduna, har gari ya waye ba za a samu layin waya ba. Ƙarshenta sai da rana tsaka. Ni na shaida, na taɓa baku labari, muna zaune a kasuwar Sabon Garin nan, ƙofar gidan iya, ana cikin labaran rana, sai aka ce, "Jama'an musulmi, ga wata sanarwa mai matuƙar muhimmanci daga fada mai alfarma sarkin musulmi." To akwai wani Babarbare haka Dan Borno ya an yi mishi damu, sai ya ce wallahi sai ya gama shan furar shi tukuna sannan za a yi sanarwa. Ya ce sai da aka ga ya yi damu, ya san ma'anar sanarwa, wallahi sai ya ci gaba da shan habai. Wato ya san kwanan wasan za a ce dai an ga wata ne ko? Ya ce wallahi sai ya gama shan furar shi tukuna, sai da aka ga ya yi damu tukuna. Ko kun fahimta jama'a? To yanzu kaga irin wannan abin da ya sa a lokacin, kun san fatawa da malaman Najeriya suke wa iyayenmu shine kowa ya kama bakin shi, bayan sallah zai rama ɗaya. Wannan fatawa ba ta da dalili Qur'ani ko hadisi, son zuciya ce kawai, ba dalilinta. Abin da za a ce sun san cewa yau 1 ga Ramadan suka tashi da gangan suka ƙi, ba sani ba. Yanzu da suka sani, yanzu sun ci gaba da cin abinci irin yadda ɗan Borno ya? Tunda an ce mai alfarma sarkin musulmi na sanar da jama'a jiya an ga wata a Hadeja, an ga wata a Potiskum, an ga wata a Malam Madori, amma saboda babu waya ba a samu hanya ba, ana sanar da al'umman musulmi cewa yau 1 ga Ramadan. To a lokacin da suka ji sanarwar sai su ƙudurci niyyar azumin, sai su ɗauki azumin. Bagawi sai ya ce ta iya yiwuwa ka ce mana ai azumin Ashura da haka ta zo ai mustahabbi ne, wannan kuma Ramadan ne. Sai ce ai a lokacin Ashura farilla ce, ba a farlanta Ramadan. To kun ga Imamul Bagawi yana irin wannan. To kun ga yanzu da ni da ku za mu karanta wani littafi ne wanda mun san inda aka dosa. Saboda haka karkai tunanin fatawar sarkin musulmi zai bi, karkai fatawar Imamu Maliki zai bi, zai kawo maka abin da ya amince da shi a sunna ne. Wannan za ka zo ka ji malaman sun faɗi, kowa ya fahimci haka game da shi ko wata ran kuma a cikin littafin sai ya fito ƙarara ya faɗi. Da ya zo kan wata mas'ala wadda za mu tattauna ta mun zo karatunmu na gobe, sai ya ce wallahi in dai ya zama annabi na da ta cewa, ya ce to ba za mu ɗauki maganar kowa ba sai ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan magana sai ta zama ta saba ma ra'ayin da shi kanshi aka yi tarbiyyar shi akai. Ya ce amma tun daga ta annabi, ya ce wallahi ita za mu ɗauka. To saboda haka kun ga na daga cikin tsarin littafin shine littafin shi da kanshi dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado, sannan ci a kan center table. Mu kuma 'yan zamani mu ƙara, ba sai an fita ƙofar gida ba. Ma'ana shi littafin shi da kanshi zai ruwaito maka da isnadi, sannan ya maka ihala, sai ce maka wannan hadisin kuma Bukhari da Muslim sun fitar da shi, sannan kuma ya zo ya tabbatar maka da inganci ko rashin shi, sannan ya maka sharhin kalmomi, ya maka sharhin hadisi. Idan shi hadisin yana ɗauke da wata ma'ana dunkulalliya, ya ƙoƙarin fito maka da ita. In hadisin ya yi karo da wani, ya kawo maka wancan, ya haɗa su, ya fassara maka su. Sharhu sunna kenan. Gaskiya jama'a, ba a taɓa samun littafi ƙwaya ɗaya kafin shi irin haka ba, bayan shi kuma ba a samu irin haka ba. Allahu akbar. Jama'a, kun ji masu da'awar salafiya ba inda za su rayu su kaskantar da addini. Wannan alfaharin ba yana komawa gare su ba ne, na'am su ma suna samu, amma yana komawa zuwa ga mai da'awar ne. A cikin annabawa waye ga Annabi Muhammadu? Babu, sallallahu alaihi wasallam. A cikin manzanni ina irin shi? Babu. Wane ne ya zo da tsararren littafi da Allah ya yi wa littafin kirari da tsari irin shi? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'ani kuma sai mun kiyaye shi. Ba littafin da Allah ya wannan alwashin sai shi. Ashe in kun duba, ma'ana barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. In dai mun yarda da gaske annabi ya fi kowa, me yasa? Saboda ya yi riko da Ƙur'ani, saboda ya yi riko da sunna. To duk inda masu da'awar salafiya suke, to da'awarsu ya kamata ta fifici ta kowa, ba don komi ba, ba don su ba, saboda wanda ya zo da da'awar ya fi kowa. Salon shi da yanayin wa'azin shi da shiryawar shi ta fi ta kowa. Ka duba addinin Annabi Musa ya daɗe a duniya, addinin Annabi Isa ya daɗe a duniya fiye da daɗewar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da kansu kun san abin da mabiya addinan suke cewa?
Cewa suke mafi gaggawar addinin da ake karɓe a duk duniya a yau, musamman a America, shine Musulunci. America garin Yahudawa ne, garin Kiristoci ne. A daidai lokacin da wasu suke propaganda a ƙi Annabi, a kyamace shi, a kyamace addinin shi, wani kuma sai ji shi kuma lokacin yake son addini. So da haka jama'a, littafin Al'imam al-Baghawi, za ku ji yana da tawali'u. Malamin tawali'un shi ya bayyana a cikin littafin. Za ku ji yana cewa ko da ban kai su ba, Allahu akbar, ban kai su ba, amma saboda yadda na ga sunan abin da suka dasa yana neman ya rugurguje, shine na rubuta littafin nan don in ɗaga sunan sunna. Shine lokacin farko da muka sanya karatun littafin a Muciya, sai da muka faɗi wannan kalmar. To da safe muke karatun, da asuba, da an yi sallah asuba ƙarfe 6. To da mun zo za mu fara, sai mu ce za mu fara karatun Sharhu Sunna na Al'imamu Muhyi Sunna Alhafizul Bagawi. To ran nan na shiga cikin Muciya, sai wasu yara suka hange ni, sai suka laɓe a zaure. Sai da na wuce suka ce "Sharhu Sunna." Sai na ce "Alhamdulillah, hasal al maqsud." Dama haka muke so, sunan sunnan muke so. Su ta suke laifi suka yi Sharhu Sunna, Sharhu Sunna. Sai da na neman su, wai ce wannan? Ce ai shi ne Sharhu Sunna. Na ce kana so? Ce ai ba laifi ba ne. Na ce haka ne, Sharhu Sunna. Na ce Sharhu Sunna. Na ce yawwa, mun same ku kenan, alhamdulillah. Ina fata an gane. Burin Imam al-Baghawi kenan, a ji sunan sunna sama da komai, sunan sunna ya daga. Jama'ar musulmi, kun ji abubuwan da al-Imam al-Baghawi ya tsara littafin. Har wa yau fa akwai sauran maganganu kamar yadda na gaya mana. Za mu zo mu ji wace manufa ce ta da'awa ta sa ya rubuta littafin. Za mu ji wannan a cikin ainihin sadarori kamar guda bakwai zuwa guda takwas. Za mu zo mu ji tsarin littafin insha Allah. Za mu zo mu ji irin kwaɗayin da ya wajen tsayawa keke da keke kawo hadisai ingantattu, sai inda wuri ya ƙure mai sai kawo waɗanda ba su inganta ba sai bayyana. Sannan kuma za mu zo mu ji, kamar yadda muka ce, irin manufar da ta sa ya rubuta littafin, manufar tattara ilimi wuri ɗaya. To sa'an nan za mu ji yabawa da jinjinawa da su malaman nan suka yi mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan Al'imam al-Baghawi, Allah ya gafarta Al'imam al-Baghawi. Waɗannan malamai da suka yi aikin gyaran littafin nan da yaɗa shi a duniyar musulunci a wannan zamanin, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu daga cikinsu, Allah ya ɗaukaki darajojinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ba mu rai da lafiya da ƙarfi da jajircewa wajen karantawa da karantar da littafin. Jama'a kundeji, littafi ne an rubuta shi shekaru 900 da suka gabata. Sarki ya tabbata ga Allah. Babu inda za ka je kana karatun chemistry ko physics ko biology ko engineering ko law ko mass communication ko wani abu da za a iya kawo maka littafi ɗan shekara 900 ba tare da shi kanshi mai karantar da kai ya ce maka, "This is an outdated material." Idan ka sake kana thesis ko project ko dissertation, in ka sake kai hujja, ban san naku ba ɓangaren masu law da masu medicine da sauransu, a fagenmu na engineering, in kai hujja da littafin da ya wuce shekara 3 ko 4, thesis ɗinka ya mutu, saboda an riga shirin bana ya wuce da nada. An riga an kirkiro abubuwa mai yawa. Ka zo kana magana abubuwan da an riga an yi maganin su ne, so ba matsaloli ba ne. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu 'yan communication, 'yan telecommunication, idan ka zo kana rubutu dangane da abin da ya shafi matsalolin dish, cewa ana ruwa dish na ɗaukewa ko, idan professor ne daga America ya zo sai ya ga takardar ta, saboda wannan matsala an riga an yi addressing ɗinta, an wuce ta a ƙasashen America da sauransu. Har a nan Najeriya za a iya gwada a samo irin LNB ɗin da an sa ko ana ruwa, komai iska, komai guguwa, tashar ba za ta yi rawa ba. An wuce wannan. Ba network problem gaba ɗaya, an wuce matsalar network. A ce ana ruwa ko kun yi yawa akwai network problem, an wuce wannan. An riga an yi wasu digital switches waɗanda da matsalar ta faru, in ma mutane sun yawa sai su rinka ƙara wa kansu yawa. Kawai ba hanya sai ce bina, ba hanya bina, ba hanya bina. Amma ka buga a ce network busy, ƙarya ne, an wuce wannan. To in ka ce za ka yi research akan wannan, za ka yi rubutu akan wannan, sai a ce an wuce wannan.
Ina fata an gane. Saboda haka wannan wata baiwa ce Allah ya wa musulunci, jama'a, a ce bayan shekara 900 har yanzu littafi yana da relevancy. In fact, za ka ji ma irin jinjinawar da Al'imam al-Baghawi ya samu. Matsalolin da yake ba da labari, Malik ya ce, Abu Hanifa ya ce, Shafi'i ya ce, sun fi nagarta fiye da waɗanda kake karanta a Risala. Me yasa? Saboda shi Bagawi yana ɗibowa daga malaman ne kai tsaye. Kai kuma nan an ɗibo maka ne daga jikin transformer transformer. Bayan ya rage wa magana ƙarfi, ya sake rage mata ƙarfi, ya sake rage mata ƙarfi, har ta yi losing value. Haka Dan Fodiyo ya faɗi a cikin Bayanu Wujubil Hijrati Alal Ibad. Ya ce daga cikin 'yan baya sai ya ɗauko magana wannan malami, shi kuma wannan ya ɗauka daga gare shi, shi kuma wannan, daga nan magana tana canzawa har sai ta sauya daga yadda take. Amma shi wannan malamin in ya ce maka Maliku ya ce ko, to duba Muwatta ta Imam Malik za a gani. In ya ce maka Shafi'i ya ce ko, duba littafin Al'ummu ko Ar-Risala ko wani littafi na Imam Shafi'i. In ya ce maka Ahmad ya ce, duba Musnad na Imam Ahmad ko kuma Masailu Ahmad da almajiran shi suka ruwaito. A ƙarƙashin wannan za ka zo ka ji nagartar da ke tattare da maganganun da ke cikin littafin ta faye nagarta fiye da nagartar da ke cikin da yawa daga cikin littafan fiqh da ake karantawa. Ashe wannan littafi jadirun bi an yudras, ya dace a zauna a yi nazarin shi, a karanta shi, a karantar da shi. Sai dai kuma aiki ne wanda yake sai an yi haƙuri, jama'a, saboda kun gan karatun ya gama daidaituwa, aka gama muƙaddima, kwana 2 kawai za mu ba littafin a mako. To amma kwana 2 nan Allah za ka ji zai zuba musu albarka, kamar yadda a wancan lokacin da muka fara karatun, jama'a, a can lungu ne kwarkwada a Muciya muke karatun, kuma da safe wani ma bai tashi bacci ba. Amma Allah cikin ikon shi sai ga karatun ya faɗo hannun Halifa Baba Ahmad, Allah ya gafarta mishi. Sai ga shi yana sanya karatun a tashar abin nan DITV, yana sanya karatun gar ana ji ana gani. To haka al'amarin yake. Ku duba yadda muka kawo tarihin Imam al-Baghawi a cikin duwatsun Afghanistan da sauransu, amma ku duba inda ya rubuta littafin, amma ku dubi yadda Allah ya yaɗa littafin a duniya har zuwa wannan zamani bayan shekara 900. Haka duk abin da za ka yi, ɗan uwa, ko saurare ne ka yi don Allah, balle rubutu, balle karantarwa. Za ka zo ka jina daga cikin jinjinawar da Al'imam Bagawi ya samu, yana nuna matsayin shi, amma ba zai nuna maka dolan dole baya yi da kai don kai baka ɗauki wannan matsayin ba. Wato ya iya mu'amala da waɗanda suke da saɓani. Ba wai don ka saba da fahimtar mutum shikenan ka yanke da shi ba, a'a, ya iya mu'amala da kowa. Ba ni son in faye muku maganganu. In Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe tsakanin magariba da isha ɗin nan, za a zo a ci gaba da karatun wannan muƙaddima. Kowa zai shaida abubuwan da nake faɗi insha Allah. Kuma ina fatan a gobe ne za a karkare ita wannan muƙaddima ɗin insha Allah, wadda take bayyana yadda littafin yake. Sai ya rage ni kuma in bayyana alaƙata da littafin da kuma yadda na tsara zan karantar da littafin insha Allahu ta'ala. Daga nan sai mu ci gaba da karatun littafin asalin shi. Ina fatan mun gane. Ne kowa fatan alheri nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.